أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke fatan Allah ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suka dace a cikin wannan wata. Insha Allah, kamar yadda aka sani cewa muna nan dai cikin suratu Maryam, sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 98. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 58. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 59, faɗar Allah Maɗaukaki: fa khalafa min ba'dihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu masu maiwa suka biyo bayansu, adaa'u salah, sun tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, kuma sun bi sha'awoyi, fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu za su haɗu da babban bala'i na wuta. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, kuma yayi imani, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a zalunce su ba da komai. Bayan Allah ya ambaci annabawa da waɗanda suka biyo bayan annabawa cikin zaɓaɓɓun Allah waɗanda Allah ya shiryar da su, Allah ya siffanta su da cewa saboda imani da tsoron Allah, idan ana karanta masu ayoyin mai rahama faɗuwa suke suna sujada suna kuka. To sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu ƴaƴansu, ƴaƴan tsiya suka mai a bayansu. Kamar yanda wasu suka ce khalf ana nihan auladu su, su ne ƴaƴa amma ƴaƴan banza. Sai wasu ɗiya daga cikin ɗiyansu amma ɗiyan banza suka mai a bayansu, waɗanda ba su yi irin ɗabi'unsu ba, ba su ji tsoron Allah ba irin yadda suka ji tsoron Allah, ba su ɗora kuka ba a lokacin karanta ayoyin Allah, hasali ma a sala, wulaƙantar da sallah suka yi, suka tozartar da ita, wattaba'u shahawat, kuma suka bi sha'awoyi na duniya. Su wane ne waɗannan waɗanda suka biyo bayan waɗannan annabawa da aka zana? Akwai maganganu guda uku na malaman tafsiri akai. Magana ta farko, wasu malaman tafsiri suka ce khalfun ana Yahudawa ake nihi, kenan su ne suka mai bayan waɗancan annabawan da aka zana. Magana ta biyu, wasu suka ce al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasarawa ne ake nihi. Magana ta uku shine wasu suka ce waɗanda ake nihi wasu ne daga cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayan salihan cikinsu sun wuce, su suka biyo baya suka zamanto masu aikata zina ƙarara, bisa titi ma za su ɗora yin zina. Wannan kuma fassare daga Mujahid, ya ce khalfun wannan wasu jama'a ne Daga cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka bi sha'awoyin duniya, suna aikata zina gatse-gatse kan titi, to da su ne ake. Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Khalf, wasu malamai sun ce ana bambance tsakanin waɗanda suka biyo baya, in na ƙwarai ne a ce masu khalaf da fataha ga lamun, in kuma na banza ne a ce masu khalf. To a larabci dai ana amfani da wannan madadin wannan, ana cewa khalaf, ana cewa khalf, kuma dukkanin shi ko na ƙwarai ko na banza. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, kamar yadda Allah ya faɗi a suratul A'raf, ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitab ya'khuduna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Kaga can ma zargin su ne ake, aka ce khalfu ne su. To su waɗannan da suka biyo bayan waɗannan zaɓaɓɓen annabawan Allah, adaa'us sala, sun tozartar da sallah. Menene tozartar da ita? Malamai sun fassara tozartar da ita da fassarori da yawa. Akwai wanda suka ce ma'anar tozartar da ita shine akharuha an awqatiha, sun jinkirta sallai akan lokacinta, ma'ana suna sallai ba ba su ba, amma sai dai ba akan lokaci suke yi ba, kuma suna iya gama wannan da wannan. Wannan ita ce fassara Abdullahi ibn Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce fassara Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuma ita ce fassara wato daga cikin tabi'ai, ita ce fassara Ibrahim an-Nakhai, ita ce fassara Umar ibn Abdul Aziz, cewa abin da ake nihi da adaa'us sala shine akharuha an awqatiha, sun jinkirtar da sallah akan lokacinta. Wasu malamai suka ce abin da ake nihi da adaa'us sala, sun wulakantar da sallah, shine sun daina yin ta kwata-kwata, kwata-kwata sun daina yin ta. Wasu malamai suka ce abin da ake nihi da adaa'us sala, sun wulakantar da sallah, sun tozartar da ita, shine jahadu wujubaha, sun yi musu akan wajabcinta. Wasu malamai suka ce abin da ake nihi da wulakantar da sallah shine akhallu bi shurutiha, sun bata sharuɗanta wajen yin ta. Wasu malamai suka ce abin da ake nihi da haka adaa'us sala shine sun shagaltu da sana'o'insu na duniya, sun daina zuwa masallaci wajen yin ta, sai dai su yi ta bakin shago. Wasu malamai suka fassara adaa'us sala suka ce abin da ake nihi shine abtalul jama'at, sun bata halarta cikin jam'i, kawai su ba su damu ba da dole sai sun yi sallar nan cikin jam'i. To kaga waɗannan maganganun dukkaninsu maganganu ne na malaman tafsiri suka ambata wajen fassarar adaa'us sala, cewa me ma'anar sun tozartar da sallah, sun bata sallah. Idan ka ɗauka cewa jinkirtar da ita, wulaƙantar da ita, daina yin ta, dukkaninsu waɗannan maganganun da aka faɗi da ma waɗanda suka biyo baya kaf suna shiga cikin ma'ana adaa'us sala. Domin ita kalmar ta adaa'u ta ce an tozartar ko, to wanda ya daina yin sallah kan lokaci ya tozartar da sallah ko ya mutunta ta? Ya tozartar da ita. Wanda ya daina yin ta kwata-kwata ya tozartar da ita. Wanda yake jayayya ma wai ba wajibi bace, ya tozartar da ita. Wanda ya tsaya bakin shagon shi yana yi ya kasa zuwa masallaci, ya tozartar da ita. Wanda yake ganin ba dole sai ya yi cikin jama'a ba, ya tozartar da ita. Wanda ya bata wasu sharuɗa cikin sharuɗan sallah, ya tozartar da sallah. Kenan kaga dukkaninsu dai kamar musallai ne malamai suka faɗi akan fasara adaa'us sala, amma a ƙarshe duka waɗannan musallan suna shiga cikin ma'anar lafazin adaa'us sala. Allah ta'ala ya ce sai masu maiwa daga cikin mutanen banza suka zo suka maye a bayansu, adaa'us sala, waɗanda suka wulakantar da sallah, suka tozartar da ita, wa wattaba'u shahawat, kuma suka bi sha'awoyi. To su kuma sha'awoyin duniya wannan da suka bi, dukkanin sha'awoyi, sha'awoyi na wato gangar jiki ko kuma sha'awoyi na tumbi, na ɗura ma tumbi abin da yake buƙata, dukkaninsu ana ce masu ash-shahawat.
Kenan sun bi sha'awar jikinsu da abin da cikkunansu suke so. Wannan ya nuna abin zargi suka yi, kuma Allah ya zargi ire-irensu waɗanda suke wulaƙantar da sallah cikin Alƙur'ani, ko dai suna wulaƙantar da ita ta hanyar jinkirta ta akan lokutanta, ko kuma suna zuwa wajen sallah amma cikin kasala. Babu lokacin da zai ji kasala da rauni da hamma sai lokacin da ya kabarta sallah. Wani ya kabarta sallah, Allah kaɗai san ko sau nawa yake hamma kamin ya sallar, saboda tsabar wai kasala da take zo mashi, ba abun da ya faru amma sai ta sosa shi. Allah ta'ala ya ce fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Kuma ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Kuma ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Na'am, a cikin ayoyin nan Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke tozartar da sallah. Yace fawailul lil musallin, kwazazzaban azaba ya tabbata ga masallatan nan. Allazina hum an salatihim sahun, sune waɗanda game da sallolinsu suke rabkana, suna shagala da su. Allazina hum yura'un, sune waɗanda suke yi domin su nuna ma mutane. Wa yamna'una al-ma'un, kuma suke hana abun aro. Allah ta'ala ya faɗi munafikai a cikin suratul nisa, yace innal munafiqina yukhadi'una Allah. Lalle munafikai suna ganin kamar suna ha'intar Allah ne. Wa idza qamu ila wa huwa khadi'uhum, alhali Allah yana mayar masu da abin da suke na ha'inci. Wa idza qamu ila sala, kuma idan suka tashi zuwa sallah, qamu kusala, sai su tashi suna masu kasala da rauni. Yura'una nas, suna nuna ma mutane dan mutane su gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba su ambatan Allah sai kaɗan. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Babu abin da ya hana a karɓi abin da suke bayarwa na sadaka, na ciyarwa, sai saboda su mutane ne waɗanda sun kafirce ma Allah da manzon shi. Kafaru billahi wa bi rasuli wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, kuma ba su zowa wajen sallah sai suna cikin kasala da rauni. Wa ya'tuna al-manakira fi nashati wa ya'tuna as-salata wa hum kusala. Wa man tasabu ila al-islam illa li sawni dima'ihim alla tusala. Idan za su zo wajen abubuwan kyama munana, za su zo cikin nishadi. In ana orkes ko ana wani iskanci, sai ganshi ba wanda ya sashi, amma shi ke kore hili, kyauta yake aiki. Ya hudda riga yana ta kore ɗan yara, yana a gyara a ja baya. A wajen ayyuka na sabon Allah za su zo cikin nishaɗi, amma da an ce sallah, wa ya atuna salata wa hum kusala, sai su zo sallah suna masu kasala, suna masu rauni. Wa idza tala alqari alaihim suratan fa atalaha adduhu fil athqali wa yaqulu qailuhum atalta wa laysa dha ashrun fa khaffif anta dhu imlali hadha fa kam lagwin wa kam sakhbin wa kam dhahikin bila adabin wala ijlali hatta idza qama as-sama'u ladayhim خشعت له الأصوات بالإجلال وامتدت الأعناق تسمع وحي ذاك الشيخ من مترنم قوالي. Wato idan ya je wajen sallah aka yi daidai da liman ya yi tilawa, ya karanta rabin shahi ko shahi ɗaya, sai ga yana ta hararen liman. Wani ana cikin sallah yake gyaran murya, yana tana ma liman ya kamata ya duka hakan.
Iris ya ja rigar liman. Kai akwai wanda sai da kai ga jan rigar liman, wai liman tilawan shi ya yi yawa, yana ta gyaran murya, yana ta ehem ehem, yana ta gyaran murya, yana tari da kaki da waye, ya ga kamar liman bajin ci ƙarshe sai ya jawo rigar liman ya jaddaga. Kuma in ka duba sai ka tarda ba wata doguwar karatu ba ne, kawai saboda lalacewar zukata da rauninsu ba su iya haƙurin sauraron Ƙur'ani. Ga mutum ya yi ta kaki, ya ta hamma, wai sallah ake, liman ya yi tilawa, kawai ya duka ya rabu da shi. In aka sallame sallan, yanzu wani in ya je kallon biri ba, kallon wasan biri malam, sai ka ga ya takura, ba wuri, an mammace shi, amma in ya sami inda ya karkata ya aza haɓan shi yana iya awa a hakan, bai damu ba. Ka kenan a wajen abubuwa na kyama da na saɓon Allah mutum zai zo cikin nishaɗi, amma a wajen sallah zai zo cikin kasala. To Allah ya zargi munafikai akan haka, kamar yadda nan ya zargi mutanen banza da cewa suka wulakantar da sallah suka tozartar da ita. To kuma duk wanda kaga yana wulakantar da sallah to sai kaga kan sha'awoyin duniya nan kuma gwani ne. Sai Allah ya ce wattaba'u shahawat, kuma suka bi sha'awoyi na duniya. Wannan kuma ya shahi dukkanin wani abin da zai shagalar da mutum na duniya, ya shagalar da shi ya raba shi da Allah, wasu kaɗe-kaɗe, wasu raye-raye, wasu waye, musamman yanzu da ke da kwai kafofin sadarwa. Irin waɗannan masu bin sha'awoyin duniya su ma Allah ya zarge su a ayoyi daban-daban. Kenan kaga wannan ya nuna tsare sallah da kiyaye ta da kau da kai game da sha'awoyin duniya, wannan shine sifofin mutanen kirki ko? Bin sha'awoyin duniya da kuma wulakantar da sallah ba ta da daraja. In mutum ya zo yi sai ɗora jin kasala da rauni da ragwanci, wa in ma yana yin, ko kuma ya ɗora sote, ya ɗora manke, ya ɗora rate duka cikin sallah. To wannan in ka samu mutum yana aikata haka, to wannan yana nuna yana cikin sawun mutanen banza. Amma su mutanen kirki da Allah ya bai su cewa ya kad aflahal mu'minuna.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am, Allah ta'ala yana yaban mutanen kirki ya ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa masu imani sun samu babban rabo. Kamar mun tambayi Allah mun ce su wane ne waɗannan masu imanin ya Allah? Sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda cikin sallolinsu suke khushu'i, suna tsoron Allah, suna samun natsuwa cikin sallolinsu. To Allah ta'ala ya sifanta su har zuwa inda ya ce waɗanda su game da sallolinsu suna tsarewa suna kiyayewa. To kaji siffofin mutanen kirki. Su kuma mutanen banza masu bin sha'awoyi, Allah ya faɗe su ya ce zarhum ya akulu wa yatamatta'u.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Sannan ya ce wallazina kafaru yatamatta'una.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ta'ala ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, ƙyale mutanen banza masu bin sha'awoyin duniya, ƙyale su su yi ta ci, su ji daɗi, su ci abin da suke so a bisa duniyan nan, sannan bar su su ji daɗi kaɗan. Wa yulhihimul amal, bar su gurance-gurance ruɗe su. A can Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Su kafirai suna ɗan jin daɗi ne cikin duniyan nan, kuma suna cin ababe kamar yadda dabbobi suke ci, amma wuta ita ce makomarsu. To a ƙarƙashin wannan aya malamai suna bayanin hukuncin wanda yake barin sallah da gangan. Wanda ya bar sallah da gangan, dukkanin malamai sun yi ittifaki cewa duk mutumin da ya bar sallah da gangan amma kuma yana musu ma ba ma dole ba ne sai yayi, shi yana ganin kawai Allah bai dora mai wajabcin yayi ba, to dukkanin malamai sun yi baki guda cewa kafiri ne, kuma hukuncin shi shine za a kashe shi.
Kuma ba kashewa ba na haddi, kashewa yuqtalu kufran, za a kashe shi kisa na kafirci. Wato kamar yadda wani bawan Allah ya ce khasiran ladhi taraka salata wa khaba wa aba ma'adan salihan wa ma'aba in kana yajhaduha fa hasbuka annahu adha bi rabbika kafiran murtaba aw kana yatrukuha li naw'i takasulin ghatta ala wajhi as-sawab hijaba فالشافعي ومالك رأيا له إن لم يتب حد الحسام عقابا الرأي عندي للإمام عذابه بجميع أنواع العذاب بجميع أنواع يراه صوابا. Wanda ya bar sallah ya taɓi ya yi asara. Dukkanin malamai sun je akan cewa in dai yana musan cewa sallah ba wajibi ba ne kuma ya barta, to wannan ya zama kafiri. Kiran musulunci ga baki da kirari da ikirari wannan duk bai gyara shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ya ce kawai abin da ke tsakaninmu da tsakanin kafirai sallah ne, duk wanda ya barta shi ma ya kafurta. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah. Abin da yake tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci shine barin sallah. Ma'ana da ka barta to ka faɗa kawai, katangar da take tsakaninka da mushrikai da kafirai sallah ce. Da ka bar yin sallah to kawai kun gami. Saboda haka duk wanda ya bar sallah kuma yake ganin ba wajibi bace, yana musan wajabcinta, wannan babu kwankwanto da ijma'in malamai cewa kafiri ne, za a kashe shi. To shi kuma wanda ya bar sallah ba wai yana musu ba, ya yarda sallah wajibi ne, amma dai saboda kasala da rauni yana kasa yin ta. Shi ya yarda wajibi ne kuma yana son yayi, amma kasala da rauni yasa yake kasa yi. To shi kuma wannan fa shine wanda ya ce in kana yatrukuha li naw'i takasulin ghatta ala wajhi as-sawabi hijaba fa Shafi'i wa Malik ra'aya lahu in lam yatub haddal husami iqaba. A ra'ayin Imam Malik da Imam Shafi'i suna ganin in mutum ya bar sallah saboda kasala da rauni, to wannan za a kashe shi kawai. Za a kashe shi da takobi, a kamo shi a dukar da shi a sare mai wuya. Amma wannan kashewai ba ta kafirci bace, za a kashe shi ne na haddi, kawar matsayin wanda musulmin da ya zina ne yana da aure, kaga za a jehe shi har lahira ko? To haka nan ne shi ma suka ce za a kashe shi ne matsayin musulmi wanda za a tsaida mashi haddi na yaƙi yin sallah saboda kasala da rauni. Don haka kenan kaga ya sha bamban da wancan na farko. Shi wancan na farko za a kashe shi kisan kafirci ne, domin ayar Qur'ani ma ta nuna cewa fa in tabu wa aqamus salah.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce idan sun tuba kuma suka tsaida sallah suka ba da zakka, to ‘'yan uwanku ne a addini. To in sun tuba amma suka tsaida sallah, a ba ‘'yan uwanku ba ne. Tun bai zama ɗan uwa na addini sai in yana tsaida sallah. Da haka idan bai tsaida sallah nan ba ɗan uwa ba ne a addini. Shine mafhumul mukhalafa na aya ko? Sannan a can kamin wannan Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. In sun tuba sun tsaida sallah sun ba da zakka, to ku sakan masu hanyar su, ku ƙyale su, kar ku kashe su. To in ba su yi ba kenan a kwaɗe su. Don haka malamai suka buga hujja da wannan ayat cewa za a kashe su, domin Allah ya sa sharaɗin a ƙyale kafiri kar a kashe shi, sharaɗin shine ya tuba ya tsaida sallah ya ba da zakka. Saboda haka duk mutumin da ya daina sallah saboda kasala za a kashe shi. Wasu malamai suna ganin za a nemi ya tuba tsawon kwana 3, kamar yadda malaman malikiya suka ce. In ya ki tuba to kawai za a kashe shi, in kuma ya tuba shi kenan. To mutumin da ya daina sallah daga baya ya dawo zai ramka waɗanda ya daina can daga baya.
Babu kwankwanto cewa duk mutumin da ya tuba Allah yana karɓan tuban shi. Babu kwankwanto Allah zai karɓi tuban shi. To amma idan ya yi kwanjan sallah na wata 3, daga baya sai ya tuba, to yanzu bayan ya tuba sai ya ramka wancan sallolin na wata 3, koko kawai zai kwanci? To sai ya ramka su. Yana cikin cikar tuban tashi sai ya ramka waɗannan sallolin waɗanda bai yi ba a baya. To in kuma ridda ne yayi, shi wanda ya ridda ya bar musulunci, bayan sati guda kuma ya ƙara dawowa musuluncin, yanzu in ya dawo wannan sallai da bai ba ta sati ta sai ya ramka ta? To abin da ke zahiri shine ba sai ya ramka ba, saboda shi kafircewa yayi, wanda kuma ya kafirce dukkanin ayyukan shi suna lalacewa. Yanzu in ya sake tuba ya dawo, to ya dawo zero zero ne, kamar yadda tuba tana share abin da ya faru gabanin ta ko. Don haka ba sai ya ramka sauran, domin aya alkur'ani ma ta tabbatar da cewa wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ridda ya bar addinin musulunci to ayyukan shi sun ɓaci. In yayi shekara 1000 yana ayyukan alheri, to da yayi ridda daidai da minti ɗaya, duka wannan ayyukan nashi sun roshe sun lalace. Kamar yadda dama ayar Qur'ani ta tabbatar da ita shirka rugurguzar da ayyuka take. Kamar yadda Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Idan ka yi shirka ayyukanka za su ɓace gaba ɗaya, kuma za ka zamo daga cikin wanda suka yi asara. To malaman Hanafiya da Imamu Sauri rahimahumullahu ta'ala su ne suke ganin cewa in mutum ya bar sallah don kasala to ba a kashe shi, kuma wato bai yi ridda ba, kawai dai wannan yana cikin waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai, don haka ba za a kashe shi ba. Su ma suka kafa hujjoji da wasu dalilai nasu. Allahu ta'ala a'lam. Babu wato a wajen malamai sun yi bayanin cewa duk mutumin da aka tambayo shi salloli masu yawa, to dole ne ya jeranta sallar da ta kubce masa tare da sallar da lokacinta yayi. Sallar da yanzu lokacinta ne ita za a yi, ga kuma wasu wanda suka kubce mai, to ya fara yin waɗancan wanda suka kubce mai ya jero su koda kau lokaci ya shigo. Malamai sun kafa hujja akan wannan fatawar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na al-Khandaq, lokacin da kafirai suka shagaltar da su game da sallar la'asar, ba su samu yin ta ba sai da rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi, kaga ba magariba suka fara yi ba ko? Sai da suka fara yin ita la'asar kin, sannan suka yi magariba. Wannan hadisin shine suka kafa hujja da shi cewa wato dole ne mutum ya jero sallolin da suka kubce mashi tare da wadda lokacin ta yake. Allah ta'ala ya ce fasawfa yalqauna ghayya, wa'annan masu wulakantar da sallah masu bin sha'awoyinsu to za su haɗu da wani babban bala'i da ake kira da suna gayya. Wannan gayya malamai sun fassara ta da fassarori guda shidda. Fassara ta farko suka ce wadin fi jahannam, wani kware ne, wani rijiya ne cikin wutar jahannama ake ce magayya. Da haka ita kanta wutar jahannama tana kuka da wannan kwari da ke cikinta, to su shine za a sanya su ciki. Fasara na biyu, wasu malamai sun ce abin da ake nihi da gayya shine naharun fi jahannam, wani korama ne a cikin wutar jahannama. Fasara na uku wasu ka ce fasawfa yalqauna gayya fasawfa yalqauna azaba, za su haɗu da azaba, wata azaba ce aka kira ta da suna gayya. Fasara ta huɗu su malamai suka ce abin da ake nihi da gayya fasawfa yalqauna sharra, za su haɗu da sharri. Suka ce wani sharri ne da Allah ya masu tanadi aka kira shi da gayya. Fasara ta biyar wasu malamai suka fassara Fasawfa yalqauna ghayya, suka ce abinda ake nihi da gayya wato sakamakon alghai. Shi kuma alghai suka ce shine mugun aiki, ko da Hausa aka ce wani yayi aikin gayya, ba hau aikin ƙwarai ba ne. Don haka wato fasawfa yalqauna gayya ba abun ƙwarai ba ne gayya, balle ka ji zancen gayya ka yi kwaɗayin shiga ciki ko. Wai an ce wata ce ta ji ana karanta aya ta ce Allah kai mu wannan gayya, kawai ta wuce ta an ce fasawfa yalqauna gayya, ta ce wannan gayya mu ma Allah kai mu. To kaga ba irin gayya fatan Allah kai ku bace ba, domin algayya a larabci wato kishiyan ar-rushd ne ko, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul baqara ya ce mi qad tabayyana ar-rushd.
قد تبين الرشد من الغي.
Kaga alghayy kenan shine ad-dalal, fata. Da haka suka fassara shi da wannan fasara. Sun ce a sakamakon aikin asha kenan jaza'ul ghayy shine ma'ana fasawfa yalqauna ghayya, ai fasawfa yalqauna jaza'al ghayy, za su haɗu da sakamakon aikin bata, aikin asha. Na'am, Allah ta'ala ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana kuma yayi imani, wa amila salihan kuma ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna. Me yasa aka fasara illa man taba, sai dai wanda ya tuba, ba ce ba illa man tabu, saka ce illa man taba, amma kuma ƙarshen aya sai aka ce mi yadkhuluna. Can da farko an fara da lafazi na mufrad, aka rihe da lafazi na jami', saboda mi? Saboda ita mankin ce take ɗaukar haka. Man lafazinta lafazi ne na mufrad, amma ma'ananta ma'ana ne na jami'i. Kaga shi yasa Qur'ani sai amfani da ita da ma'anai da kuma lafazin. Nan da farko aka ce illa man taba wa amana, sai dai wanda ya tuba kuma ya yi imani, sai aka yi amfani da lafazinta na mufrad ko. Wa amila salihan kuma ya aikata aiki ƙwarai, yanzu ana zancen mutum ɗaya ko, sai aka ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan za su shiga aljanna. Sai aka yi amfani da abin da ma'anan nata yake nuni akan shi na jami'i. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba. To shi yasa ita man takan ɗauki mufrad, takan ɗauki jam'i, takan ɗauki musanna, takan ɗauki namiji, takan ɗauki mace, takan ɗauki gayyan mutane ko gayyan aljannu ko ta mala'iku, duka manci. Don haka Allah ta'ala ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Wannan kuma yana nuna ma har kullum Allah yana karɓan tuban waɗanda suka tuba. Allah yana karɓan tuba kuma Allah yana buɗe ƙofar tuba. Duk lokacin da kaji an faɗi wasu manyan laifuka, sai Allah ya buɗe ƙofar tuba. Wanda ya tuba Allah yana gafarta mai. A cikin suratul Nur da Allah ya faɗi mazinata da masu yin ƙazahin zina, ga hukuncin da Allah ya ma duk wanda ya ma wani ƙazahi na zina, sai Allah ta'ala ya ce illal ladzina tabu wa aslahu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Tawha. Ita ma ta yi, amma ba ita bace.
إلا الذين تابوا وأصلحوا إلا
To kamo daga wallazina yarmuna an ran maka huta ko.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
Ta ɗan kai to kuma ta ɓarawo tun da gauya gare ta. Wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ذلك وأصلح فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Ba'da zulmihi. Mahallu shahidi dai shine duk bannan mutum Allah yana buɗe mai ƙofar tuba. Idan ya tuba, Allah yana karɓan tuban shi. Kaga mushrikai da Allah ya faɗi cikin Suratul Furqan tare da mazinata, su ma Allah ƙarshe ya ce wanda ya tuba, sai dai wanda ya tuba kuma ya yi imani ya aikata aiki na ƙware ko, wannan Allah yana canza munanan ayyukansu su koma kyawawa. Allah mai karɓan gafara ne, mai gafarta ma bayan shi ne, sannan kuma mai jin kai ne ga bayan shi. Ta'addanci ko da ya yi girma ƙwarai wajen Allah, kamar irin ta'addancin Kiristoci da Yahudawa, kaga ai yayi girma ƙwarai ko, domin in suka ce Allah na da, sai sama da ƙasa sun kusa su yamuce su rikice, sai duci ya kusa ya faɗo ya rugurguje ya narki. Amma duk da haka nan da Allah ya ambaci Yahudu tare da shedancin su na cewa Allah matalaka ne, su ne masu arziki. Da Allah ya ambaci Yahudu tare da shedancin su na cewa Allah marowaci ne. Da Allah ya ambaci Yahudawa, wato da su da ‘yan uwansu Kiristoci, wanda suka ce Isa ɗan Allah ne, wasu suka ce shi Allah ma ne, wasu suka ce a Allah uku ne. A ƙarshe Allah ya ce afala ya tubu na ilallahi wa yastaghfiruna.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah ya ce shin ba za su tuba ba zuwa ga Allah su roƙi gafaran shi? Allah fa mai gafara ne mai jin ƙai ne. Ko ka shekara 50 kana ma Allah ƙarya kana cewa Isa ɗan shi ne, to in dai ka tuba Allah yana karɓan tubanka. Da haka nan ya ce sai dai wanda ya tuba ya yi imani ya aikata aikin ƙwarai, waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su ba a tauye masu komai cikin ayyukansu. Jannati adn.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Allah ya ce zai shigar da su aljanna ta zama wadda mai rahama yake ma bayan shi alƙawalinta bil ghaibi, ba tare da sun gane ta ba a halin ɓoye. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, lalle alƙawalin Allah ya kasance ma'atiyan, yana da ma'ana biyu, ma'atiyan atiyan, ma'atiyan da ismul maf'ul. Kana innahu kana wa'duhu, lalle alƙawalin Allah ya kasance ma'atiyan mai zawwa ne, ko kuma lalle alƙawalin Allah ya kasance abin zake mane, masu imani za su je masu kuma za su sami wannan alƙawalin har ma su ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Dan haka Allah ya ce la yasma'una.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
La yasma'una fiha lagwan, ba su jin wani yasassan zance a cikin aljanna illa salama, sai dai magana ta aminci. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma cikin aljanna suna da wato cimakar su sahe da marece. Allah ta'ala ya ce la yasma'una fiha lagwan. Lahu shine kullu ma min sha'anihi an yulgha, dukkanin maganar da watsi ake da ita ba ta da wata fa'ida, to ita ce lagwan. Ba su jin ire-iren waɗannan yasassun maganganu marasa ma'ana ko marasa fa'ida ko wanda babu buƙatar a ji su. Allah ta'ala ya ce kawai sai maganganu na aminci da na zaman lahiya da wanda suke ƙara natsuwa da ni'ima da jin daɗi. Sannan kuma Allah ya ce suna da arziki, abincinsu cikin aljanna sahe da marece. Wannan an siffanta ne, amma malamai sun ce a aljanna ba sahe ko marece, daɗi ne kawai na dindindin da haske da ke da kwai cikin aljanna, amma babu bukuratan wa ashiya. To sai dai an faɗa masu ne kamar yadda suka abin da suka sani kuma suka saba da shi. Na'am.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu, Allah ya ce waccan ita ce aljannai allati nurithu min ibadina, wacce muke gadarwa daga cikin bayin mu man kana taqiya, ga wanda ya kasance mai tsoron Allah. Allah ta'ala ya nuna aljanna a wani waje maɗaukaki, ya ce waccan ita ce aljannai wadda muke alƙawalinta ga bayinmu Nurithu min ibadina man kana taqiya, muke gadarwa wanda ya kasance mai tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya masa alƙawalin cewa za a gadar masu da ita kuma su kasance cikin ta har abada. Na'am.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, kuma mu ba mu sabkowa sai tare da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik, shi yake da abin da ke gaba gare mu da abin da ke bayan mu da abin da yake tsakanin haka. Wa ma kana rabbuka nasiya, kuma Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Mala'ika Jibril alaihi salam sun yi alƙawali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo mashi wani lokaci da suka iyakanci. Lokacin yayi mala'ika Jibril bai zo ba. Manzon Allah hankalin shi ya tashi, yana cewa lalle Allah baya saba alƙawali, kuma mala'ikun Allah ‘yan aiken Allah ba su saba alƙawari. Akwai wani babban abin da ya faru. Bayan wani lokaci sai mala'ika Jibril ya zo, sai manzon Allah ya tambaye shi akan jinkiri, sai mala'ika Jibril ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ai mu ba mu sabkowa sai da umarnin Ubangijinka. Da kaga mun sabko a duniyan nan, to kalkashin umarnin Allah ne, ba mu muke ganin dama ba kawai mu da hidirji mu sabko. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba mu saukawa sai da umarnin Ubangijinka. Wata riwaya malamai suka ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin zuwan mala'ika Jibril a wajen shi. Don haka wata rana mala'ika Jibril ya zo, sai manzon Allah ya ce mashi, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma kunta tazurana. Me zai hana ka kai ta ziyarar mu da yawa fiye da yanda kake ziyarar mu, ka yawaita? Sai Allah ya sabkar da wannan ayai a bakin mala'ika Jibril, sai ya karanta, ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu ba mu sabkarwa sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina, shi yake da abin da ke gaba gare mu, wa ma khalfana, da abin da ke bayan mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin haka. Malamai suka ce ma baina aidina ana nihin abin da yake gabanin halittar mu, wa ma khalfana, da abin da yake bayan halittar mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin haka, tsakanin halittar mu da bayan gamata, shine wa ma baina zalika. Wasu malamai suka ce lahu ma baina aidina, Allah shi yake da abin da ke gaba gare mu, shine lahira. Lahira tashi ce, fa inna lana lal akhirata wal ula. Wa ma khalfana, da abin da ke bayan mu duniya kenan ko. Wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin haka, shine tsakanin busa ƙaho guda biyu da za a yi. Wasu malamai kuma suka juya fasare suka ce lahu ma baina aidina, shi yake da abin da ke gaba gare mu, suka ce duniya ake nihi. Wa ma khalfana, da abin da ke bayan mu shine lahira. Wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin haka shine barzakhu. Imam al-Mawardi ya ce abin da ake nihi da aya kwata-kwata ba zancen mala'ika ba ne take, zancen ɗan aljanna ne ake. Yace don haka fasaran ayan shine wa ma natanazzalu, ya ce wannan maganar masu imani ne in sun shiga aljanna. Za su ce wa ma natanazzalu, mu ba mu sabka a duk wurin da muka sabka cikin aljanna, to ba mu sabka ba illa bi amr rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Kaga akan sababin nuzul wanda aka ambata da Allah ta'ala ya sa mala'ikan shi ya jinkiri wajen zuwa gare ka, ba mantuwa ba ne yasa yi haka. Wa ma kana rabbuka nasiya, ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له سميا؟
Rabbus samawati wal ard shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, fa'buduhu, ka bauta mai shi ɗaya, wastabir li ibadatihi, kuma kai haƙuri wajen bautar shi. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ko ka san wani takwara a gare shi? Allah ta'ala ya ce shine ubangijin sammai da kasai, rabbus samawat, rabbu alladhi yarubbuhunna, wanda yake kula da su, yake tahiyar da sha'aninsu.
Shine ar-rabb, domin ar-rabb shine al-muslihu. Daga cikin ma'anonin rabb akwai al-muslihu, kamar yadda yazo cikin hadisi, hallaka alaihi min ni'matin tarbuha, kaga tuslihu kenan ko. To daga cikin ma'anonin rabbi akwai al-muslihu, cikin ma'anonin rabbi akwai al-mudabbir, cikin ma'anonin rabbi akwai al-malik, cikin ma'anonin rabbi akwai al-khaliq, cikin ma'anonin rabbi akwai al-mutasarrif. To dukkaninsu Allah ta'ala shine al-malik, shine al-khaliq, shine al-mutasarrif fi shu'uni ahli samawati wal ard. A sha'anonin waɗanda suke cikin sammai da ƙasai, Allah shi yake kula da sha'anonin shi, yake jujjuya sha'anonin su, shi ya halicce su, shine mai mulkin su, shine mai gyara sha'anonin su. Da haka yace rabbus samawati wal ard. Ka ganin rububiyya ta cika ko? Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su duka Allah yake kula da shi. Fa'budu, dan haka ka bauta mai shi kadai. Kaga uluhiyya ta tabbata ko? Wastabir li ibadati, kuma ka dage ka haƙure wajen bautar shi. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shi yasa malamai suka ce wannan aya ita ce ayar da ta hada kasusuwan tauhidi guda uku: tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma wa sifat. Domin lokacin da aka ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, an faɗi tauhidul rububiyya. Fa'buduhu wastabir li ibadati, ta faɗi tauhidul uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya, ta faɗi tauhidul asma wa sifat kenan. Da haka wannan ayai kamar wato wata aya da ta zo a ita ce ta ƙarshen suratul Kahf ce ina tsammani ko, ita ma ta tattara su. To ala kulli hali dai wannan aya a ƙarshe Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ko ka san wani takwaran Allah? Sami yana da ma'ana biyu a larabci. Akwai sami wanda ake nihi mai suna irin naka, samiyinka ne kenan, wanda yake daidai da kai ne a wajen suna, yanda ake kiranka haka ake kiran shi. Kasan farko farkon suran nan mun yi karatu akan samiyi ko, wanda da aka gayi Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kaga can samiyya ma'ana mai suna irin nashi ko, takwara. To amma nan hal ta'lamu lahu samiyya yana ɗaukar ma'anonin guda biyu, as-samiyyi da ma'ana an-nazir wal mathil. Shin ko ka san wani tsaran Allah wanda yake daidai da Allah? Shin ko ka san wani takwara wanda yake karɓa suna irin na Allah? Allahu, ka taɓa jin Allahu? Babu. Kuma duk kafircin kafiri kaga bai taɓa gwada ba, ya ce bari ya sa ma ɗan jaririn shi suna Allahu ya ƙure annabi ko? Bai taɓa jarrabawa ba. Don haka Allah shi kaɗai yake da sunan shi, sannan kuma babu wanda yake tarayya da shi cikin abin da sunayen nashi suke nuni a kai, sannan babu wanda yake daidai da shi cikin dukkanin sha'anonin shi. Za mu tsaya akan wannan aya, idan Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Abinda muka karanta na daidai Allah ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kusakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu mu gyara. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda suka iso Ramadan kuma suka dace da alkhairorin da ke cikin wannan Ramadan. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairin da ke ciki, ya sanya mu cikin waɗanda za su samu gafarar zunubai a cikin wannan wata. Allah ta'ala ya cilasta zukatanmu son shi da ƙaunar annabin shi da ƙaunar addinin shi da kuma aikata ayyuka da faɗin maganganu waɗanda za su samar mamu da kusancin shi da yardan shi da rahamar shi. Akwai wata baiwar Allah da take bara addu'a ga ɗanta da yake cikin wani yanayi ko? To Allah ta'ala ya karɓi addu'a, muna kama mata kuma muna roƙon Allah mai jin addu'a mai karɓa addu'a, Allah ta'ala ya biya buƙata. Allah ta'ala ya biya buƙata da ma dukkanin sauran musulmai waɗanda suke da bukatoci na alkhairi, Allah biya mamu baki ɗaya da rahamar shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya ƙara zaunar da ƙasar mu lahiya, ya ƙara tabbatar mu da kwanciyar hankali da zaman lahiya. Allah ya taimaki shugabanninmu akan daidai, Allah ya ba su sa'a akan daidai, duk abin da zai zamo alkhairi Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su sa'a, ya kama musu, ya sauƙaƙe musu Dukkanin abin da zai zamo ƙalubale da matsala, Allah ta'ala ya janye shi, ya kautar da shi, Allah ya mamu maganin shi. Muna roƙon Allah ya ƙara bulalo alkhairori da albarkoki a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da sauran ƙasashe na 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Duk musulman da suke cikin kunci ko tsanani ko musguna ko takura, muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ka yaye ka janye. Allah ta'ala ka tausaya ka sauƙaƙa. Ya Allah, 'yan uwan musulmai da suke cikin ƙasar Palestine suna fama da yaƙace-yaƙace, Allah ta'ala ka kawo masu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ka kawo masu ƙarshen wannan matsala da tashin hankali. Allah ka tausaya masu. Marasa lahiya wanda aka ji mu ciwo a cikinsu, Allah ta'ala ka warkar da su. Waɗanda kuma suka mutu, Allah ya karɓe su matsayin shahidai. Waɗanda suka yi saura, Allah ka tsare su, ka ba su kariya ta musamman daga wajenka, kuma ka azurta su arziki wanda ba zai sa su butulce maka ba. Muna roƙon Allah da sunayensu masu tsarki ya karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya wanda muke gudanarwa cikin wannan wata, ya sa dukkanin ababen da muke muna yi ne a sa'a. Allah ka raba mu da yin asara. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da halal, arziki na halal wanda ba zai sa mu mu ƙetare iyaka ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya arzuta mu da lahiya wadda ba za ta sanya mu mu shagalta ba. Allahumma inna nas'aluka halalan yakfina wa ghinan la yutghina wa sihhatan la tulhina. Allahumma kullana wa la takun alaina, وانصرنا ولا تنصر علينا, وأعنا ولا تعين علينا, وامكر لنا ولا تمكر علينا, واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. اللهم ارض عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.